Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Indo Aisha, wallafar Aisha Muhammad Alto. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Nana ta gama jera kayanta a cikin wardrobe, ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta fito ta mai da yar yaloluwar rigarta domin ta fi jin daɗin zama da wannan rigar, saboda ita kwata-kwata ba ta son kaya mai nauyi a jikinta saboda tana da jin zafi. Kwanciyarta ta ƙara yi tana jiran wayarta ta yi caji ta kira nanarta da Inna Mero da kuma Anti Sadiya su gaisa. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A shirye yake tsaf ya fito, sai uban kamshi yake zubawa, ya yi kyau sosai cikin shigarsa ta suit farare da suka dace da jikinsa, suka yi masa mugun mugun kyau. Yana takunsa cike da izza da kuzari ya nufi motarsa ba tare da ya kalli gefen da ɗakinta yake ba. Ya shige cikin motarsa ya kunna ya ja, mai gadi ya buɗe masa gate ya fice daga gidan, ya fusge ta da ƙarfi ya nufi asibiti saboda ya yi latti kuma yana da tiyata ƙarfe 12. Gashi yanzu ƙarfe 11 ne da 40. Kimanin ƙarfe 2:30 daidai Fina ta ƙaraso gidan Makama. Da murna Zina ta fita ta taro ta, suka shigo cikin gidan, sai faman washe baki take yi cike da farin cikin ganinta. Hajja Inna na zaune a falo suka wuce ta. Bayan Fina ta dan rusuna ta gaishe ta, suka nufi ɗaki. Hajja Halima na kwance a kan gado suka shigo. Da mamaki ta tashi tana kallon su cike da bacin rai da bakin ciki. Ta sauka a gadon ta fice waje. Ko bi ta kan Fina da ke gaishe ta ma bata yi ba. Taɓe baki Zina ta yi tana kallon Fina ta ce, "Sorry mommy, za ta yi ta gama ne ta bar mu, bata isa ta raba mu ba ai." Ta faɗa tana cire mata ɗan ficicin gyalen da ta yafo a kanta, ta zaunar da ita a bakin gado. Fina sai binta take da wani irin kallo kamar mayya. Juyawa Zina ta yi za ta fita, da sauri Fina ta riƙo hannunta tana faɗin, "Ina kuma za ki je?" Tana limshe idanu ta ce, "Zan ɗauko miki abinci ne in dawo." Girgiza mata kai kawai ta yi, ta jawo ta ta faɗa jikinta tana kashe mata idanu ta ce, "Ba na buƙatar wani abinci yanzu sai son kasancewa da ke kawai." Ta ƙarasa faɗa tana sakar mata wani irin murmushi a kumatu da goshinta tana sauke numfashi. Da sauri Zina ta ƙara shigewa jikinta tana faɗin, "Ai ga kin same ni mommy na." Murmushi Fina ta yi tana kallon cikin ƙwayar idanuwanta ta ce, "Wai me yasa ba za ki dawo Kano mu ci gaba da zaman mu mai daɗi ba, baby na? Kawai kin wani zo nan kin zauna babu abin da kike yi, gashi nan duk kin rame, kin yi wani duhu har jikinki ya fara lalacewa." A hankali tana matse ta gama jikinta Zina ta ce, "Ina cikin damuwa ne sosai mommy, duk abubuwa suna neman ƙwace min, ban san yadda zan yi ba." Da mamaki Fina ta saki baki tana kallonta kafin ta ce, "Me yake damun ki kuma kika kasa faɗa min?" Tana kallon idanuwanta ta ce, "Ya Ahmad mommy, shine damuwata." A ɗage Fina ke kallonta cike da kishi da takaici ta ce, "Me yayi miki?" Sai ta ƙara sakar mata murmushi tana wani maraicewa sanan ta ce, "Ya daina so na kwata-kwata, yanzu haka ma ko gani na baya sanyi, gashi bakin ciki duk ya ishe ni, ina gani sun tare da wannan shegiyar Indo Aishan, babu yadda na iya kuma ban san me zan yi ba. Mommy, ki taimake ni mijina ya dawo hannuna kin ji?" Ta ƙarasa faɗa tana wani kwantar da kanta akan Fina tana kwaɓe fuskar ta kamar za ta yi kuka. A hankali Fina ta sauke ajiyar zuciya tana ƙara matse ta a jikinta ta ce, "To ke ma kawai ki haƙura da shi mana, ba gani kina da ni ba?" Wani irin kallo Zina ta ɗago ta watsa mata ta ce, "Haba mana mommy, amma ina son sako kuma ke ma kin sani." Janye ta Fina ta yi a jikinta tana watsa mata harara ta ce, "Na san me, ina ce dama can da asiri uwarki ta kama miki shi, to yanzu kuma tunda ya sabace miki ai sai ki haƙura ki bar mutum da matarsa ko? Kawai ki dawo mu ci gaba da zaman mu, mu ɗora daga inda muka tsaya, ki bar shi can ya je ya ƙarata." Wani baƙin ciki da tsabar takaici Zainab ta ja zuciyarta tana kallon Fina cike da haushi ta ce, "Ba zan taɓa barinsa da ita ba wallahi, yadda yayi banza da ni ya ƙyale ni ko saurara ta baya yi, wallahi ita ma sai ta bar shi bari na har abada, saboda ba zan taɓa iya zama ina kallon ya zauna da wata ba ni ba." Ta faɗa a harzike tana sauke numfashi. Wani galala kawai Fina ta tsaya ta yi tana kallon ta kafin ta fashe da dariya a cikin ɗaga murya ta ce, "Amma kin faɗa min dama uwar ki rufe bakin kowa ta sa boka yayi ko, shi yasa har aka yarda da auren naku ba tare da kowa ya musa ba. To banda abinki, yanzu da hankalin kowa ya dawo jikinsa bakin su ya buɗe, ta yaya kike tunanin wani zai saurari shirmanki ya mai da ke ɗakin ki?"
Sai dai idan ko abin da aka saba yi ne za a kuma uwarki ta sake komawa wajen boka ya sake buga muku wani sabon aikin, kila ku dace. A fusace Zainab ta ture ta, ta miƙe tsaye tana aika mata da wani banzan kallo cike da hargagi, tana ɗaga murya tana faɗin, "Eh, na faɗa ɗin, gurin boka momi na ta je ya ɗaure mana bakin kowa a cikin zuri'arta har sai da buri na ya cika na aure shi. To sai me? Ki faɗa da ihu ki ƙara, boka muka bi ya kama min ya Ahmad har na same shi kuma na aure shi na juya shi, kuma yanzu ma ki zuba idanu ki yi kallo, in dai akwai bokaye da malaman tsubbu a doron duniya to sai na sake mallakar sa a karo na uku, na juya shi kamar waina a tanda. In dai mahaifiyata na raye na san ba za ta taɓa bari ya sabace min ba, saboda shi ɗin burina ne, kuma ta yi min alkawari tuntuni duk rantsi duk wuya ko ta wani hali ne sai ta mallaka min shi ni kaɗai, kuma mallaka ta har abada. Kuma ki zuba idanu ki gani." Ta karasa maganar tana wani huci cike da bakin ciki da bacin rai. Dariya Fina ta sake barkewa da shi har tana dukawa ƙasa tana ɗagowa ta ce, "Lallai kuwa kuna da aiki babba a gabanku, in dai za ku biya wa bin boka yake da uwar taki wallahi za ku wahala." Wani bakin ciki ne da tsantsar bacin rai ya sake tarnike wa Zinat zuciya. Tana kallon Fina zuciyarta cike da tsantsar bakin ciki ta ce, "Ki fita waje ki faɗa wa duniya ni Zinat ni ce nan na faɗa miki Hajiya Halima mahaifiyata ita ce ta shiga ta fita ta buboka ta nemar min so da ƙaunar Ahmad ɗan baffanta. Ta saka aka kulle bakin kowa a danginta, aka danne zuciyoyinsu suka manta da kowa da komai, suka ɗaura aurena da shi na juya shi yanda nake so, kuma ke ɗin ma shaida ce tunda hakan ta sha faruwa a gabanki, don haka ki ta faɗa sai me na ce miki sai me." Fina na mata dariyar rainin wayo tana watsa mata wani irin kallo ta ce, "Shi yasa na ga ai yanzu ya subuce miki ya koma asalin matarsa ta arziki, ya bar kara da kiyashi yar maɗigo, ya bar ki a banza da wofi, ya manta da ke da babinki da dukkan wani abu da ya shafe ki lokacin da ba ku yi tunani ba ballantana zato. Kin ga wannan kaɗan kenan daga irin aikin bokaye, sai a ci gaba da bin su, idan kuma an gaji sai a dawo gare ni, ina nan ina jira, sai mu ci gaba da tarairayar juna muna laliban juna, saboda kin koya min sanki na gama sabawa da ke, kowace mace yanzu ba ta burge ni sai ke, kullum da ke nake kwana kuma da ke nake tashi, saboda haka idan shi bai da buƙatar ki ni ina buƙatar abu." Sauran maganar ta ce ta makale a makoshi saboda ganin Hajja Inna da Hajiya Mama da Makama duk sun shigo cikin ɗakin a tare suna kallon su cike da tsantsar mamaki da al'ajabi, yayin da Hajiya Halima ke tsaye a bakin ƙofar ɗakin ta kasa ko kwakwaran motsi balle ta iya ɗaga kafarta ta shigo ɗakin. Hannunta ɗaya na dafa da bakinta yayin da ɗayan ke dafa da ƙirjinta, ta zaro duka idanuwanta waje sai rawa yake yi. Tana kallon yadda suka yi cirko-cirko a tsakiyar ɗakin kamar ta ga wasu abin tsoro a gabanta. Makama da ke tsaye a ƙofar ɗakin Hajiya Mama ya ji kansa na sarawa saboda kalaman Fina. Lokaci ɗaya ya ji wani irin jiri na ɗibansa kamar zai faɗi. Hajiya Mama kuwa baki ta kama ƙirjinta na lugudan baƙin ciki da wata matsananciyar kunya da kalaman Fina ƙawar Zinat suka saukar mata. Ita kuwa Hajiya Inna ido ta waro tana salallami cikin tsantsar mamaki mai haɗe da kunya da kuma takaicin irin yadda aka samu gurɓacewar tarbiyya irin haka a cikin zuri'ar Makama da kansa. Duk da ta san bai wuce jarabtar Allah ba domin ko zamanin annabawa hakan na faruwa. Hajiya Halima kunya da nadama suka haɗu suka dabaibaye rayuwarta, ta kasa magana sai hawaye kawai da ke zubo mata a cikin nadamar rayuwarta. Zinat kuwa jikinta ne ya fara rawa, ta ja gefe tana wani fiki-fiki da idanu kamar wacce aka kama ta da kwarto, yayin da ita Fina kuwa kowa jikinta sai ma wani kallo da take bin kowa da shi ɗaiɗai irin na tatattun 'yan duniyan nan da suke kan cin duniya. Ba tare da Makama ya yi magana ba, kawai ya juya ya fice daga ɗakin. Hajja Inna da Hajiya Mama suka mara mai baya ba tare da su ma sun tanka ba. Hajiya Halima na ganin haka ta sulale nan ƙasa ƙofar ɗakin ta fashe da wani mugun kuka kamar wacce aka daka, yayin da a lokaci ɗaya nadama haɗi da wata irin kunya ke shigarta, idanuwanta jajir ta ɗago kanta tana kallon Zinat wacce take wani zaro ido duk da dama ita ma ta kama ta. Cikin muryar kuka Hajiya Halima ke faɗin, "Kin cuce ni Zinat, duk irin yadda na sangarta ki ban taɓa koya miki ki bi maza ko kuma ki bi mata ba. Zinat, duk shagalata da duniya wallahi na tsani zina, ballantana wannan ƙazanta da kika sa kanki. Yanzu Zinat, wace riba ce zaki samu idan kin bi yar uwarki mace? Menene ban miki ba? Wani irin jin daɗi ne a duniyar nan ban baki shi ba saboda ki samu Ahmad? Menene ban miki ba? Dalilin ki ne fa na yarda da shawarar ƙawata Hajiya Mariya, na shiga na fita duk dan na mallaka miki Ahmad. Ashe bai ishe ki ba Zinat? Ki duba irin tonan sililin da kuka aikata min ke da ƙawarki a cikin gidan iyayena. Ashe dama sakayyar da zaki yi min kenan yanzu a gari ya waya. Baki kyauta min ba Zinat, baki yi min adalci ba, kuma baki yi wa kanki ba wallahi."
Ta ƙarshe faɗa tana gunjin kuka mai cin rai. Zinat da zuciyarta ke tafarfasa ta kalli Fina tana faɗin, "Ki fita ki bar mana gida, tsohuwar 'yar iska mara mutunci da kamun kai kawai." Fina ta saki shewa kafin ta ce, "Allah sarki, ai na ga dai waɗannan sunayen da ke ya dace Hajiya Zina matar Dr. Ahmad. Ai ba lalatacce mara kamun kai sai wanda ke lalacewa da aurensa. Ya kamata ma a ƙara miki da maciyar amana, ƙazama wacce bata san inda kanta ke mata ciwo ba." Ran Zinat ya yi bala'in ɓaci, kawai sai ta ci kwalar Fina, a hasale tana faɗin, "Za ki gane wanda kike zagi a yau don uwar ubanki." Ganin haka yasa ita ma Finan ta cakumi Zinat ɗin suka fara kokawa tsakaninsu. A tsorace Hajiya Halima ta miƙe da ƙyar tana faɗin, "Na shiga uku, me haka? Ke Zinat, sake ta dan ƙaniyarki, na ce ki sake ta ko?" Amma ina, ko sauraron ta Zinat bata yi ba, sai ma ƙoƙarin kayar da Fina take yi a ƙasa ta haye kanta. A ruɗe Hajiya Halima ta fara ƙoƙarin shiga tsakiyar su domin ta raba su. Cike da mugunta Fina ta ture Hajiya Halima ta faɗi can gefe, suka ci gaba da faɗan su. Ganin haka yasa Hajiya Halima ta rarrafa da ƙyar ta fita waje tana kuka. Hajja Inna ce kaɗai ta fito daga ɗakin Makama tana tambayar ta ko lafiya, amma Hajiya Mama da Makama suna ciki, babu wanda ya leko. Hajiya Halima ta kalli Hajja Inna cikin kuka tana faɗin, "Hajja Inna, faɗa Zina da ƙawarta suke yi, nayi nayi su rabu amma sun ƙi rabuwa." Da sauri Hajja Inna ta bankaɗe labulen ɗakin ta shiga, Hajiya Halima ta bi bayanta. Hajja Inna na zuwa ba ta yi wata wata ba, ta fusgo Zinat sannan ta ɗaga hannu ta tsinke ta da mari cikin ɓacin rai da takaici. Da sauri Zinat ta dafe kuncinta tana bin Hajja Inna da kallo. Fina kuwa rigarta ta ƙara gyarawa tana sauke numfashi. Cikin faɗa Hajja Inna ta nuna ma Fina ƙofa tana faɗin, "Fice ki bar mana gida wallahi kafin na saka yanzu a fitar min da ke mara kunya." Yasa Fina ta kasa yi mata gaddama, ta ɗauki jakarta da gyalanta ta kama hanyar fita daga ɗakin tana faɗin, "Ko biki ce ba dama zan fita tsohuwa, ba zan ce muku komai ba, ko da abin kunyar da ‘yarku da jikarku suka aikata na barku abin damuwa ne da tashin hankali." Ta faɗa tana bangaje Hajiya Halima ta fice daga ɗakin tana wani tako irin na cikakkun 'yan duniya. Da kallon takaici da tsantsar baƙin ciki Hajja Inna ta bi ta da shi. Kafin ta dawo da kallonta kan Zinat tana faɗin, "Dama ai Hausawa sun ce ramin ƙarya ƙurarre ne, dama duk wanda ya shirya wani zalunci sai Allah ya tona masa asiri. A yau ke da Halima kun saka Makama ya zubar da ƙwalla wanda tun iya tsawon shekaru na da shi ban taɓa ganin sa yana kuka ba saboda dakiya da ɗaukar komai a sannu irin nasa, amma gashi yau sai da kuka kai shi makura." Hajiya Halima nan ta ƙara durƙushewa tana kuka mai cin rai da zuciya. Zina ma gefen gado ta samu ta zauna tana tunanin wani mataki Makama zai ɗauka. Ita kanta Hajiya Halimar zullumin da take ciki kenan na wani irin mataki Makama zai ɗauka a kanta ita da Zinat. Makama kuwa da ƙyar ya iya kai kansa falonsa ya samu ya zauna akan kujerar da ya saba zama, ya rintsa idanuwansa jin zuciyarsa na bugawa, kunnuwansa kuma suna masa amsa kowan kalaman Fina. Hakan ne yasa ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A bayyane yake furtawa kuma da sauri-sauri. Hajiya Mama da ke gefensa zaune ita ma kalmar take maimaitawa kenan tana share kwalla. Hajja Inna ma na gefe tana salati cikin alhini. Suna cikin haka ne suka ji kukan Hajiya Halima, shine dalilin da yasa Hajja Inna ta fita tana tambayar ta ko lafiya. Hajja Inna ta dawo ɗakin tana sharar kwalla kusa da Hajiya Mama ta zauna tana faɗin, "Sai haƙuri, babu yadda muka iya da wannan, ita ce babbar jarrabawa a gare mu." Babu wanda ya tanka ta daga Makaman har Hajiya Mama. Makama dai na zaune kawai kansa na ƙasa, yana maimaita kalmar inna lillahi har zuwa lokacin da ya samu nutsuwa. Godiya yake ta yi wa Allah cikin zuriyarsa da ya sa Ahmad da Indo Aisha suna raye, wani cikinsu bai mutu ba, ballantana su tafi da haƙƙinsu. Na biyu kuma yana godiya ne ga Allah wanda da ƙudurarsa ya sa Indo Aisha ta tare a gidan mijinta, wanda ba dabararsu ba ne, ikon Allah ne da yaddarsa kawai. Gaba ɗaya kunyar kansa ta kama shi na yadda suka bar yarinya na dakon auren da suka ɗaura mata a wannan falon shekara da shekaru saboda son zuciya irin na Halima da ‘yarta. Take kunya da wani irin nauyi ya ƙara kama shi na yadda ya samu gurɓatattu a cikin zuriyarsa, sai dai kuma ya gode wa Allah da komai ya zo da sauƙi. Hajja Inna ya kalla lokaci ɗaya yana gyara zaman gilashin idonsa ya ce, "Miƙon waya ta ki gani," ya faɗa cikin wata murya na ɓacin rai. Da sauri ta miƙa mai wayar da ke gefensa a kan kujera, ya karɓa yana latsawa. Wajen madarar lambobi ya shiga ya fara kiran Bafa Kasim da ke Abuja. Bayan sun gaisa ba wani dogon magana ya ce, "Kasimu, gobe idan Allah ya kai mu komai kake yi ka Ajiye ka taho kai da iyalanka, kuma ka kira Ahmadu shi ma ka ce mai ya taho gobe da safe shi da Indo Aisha. Bafa Kasim cike da mamaki ya ce, "Tofa, lafiya kuwa Makama? Na gaba ƙarshen wata bane balle na ce lokacin taron mu yayi." Kai tsaye Makama ya ce, "Wannan taron shi ya kira mu, ba mu ne muka kira shi ba, saboda haka gobe ka taho kai da iyalanka, ka kuma yadda na gaya maka." Cikin biyayya Baffa Kasim ya ce, "Insha Allahu Makama." Da haka Makama yanke kiran. Daga nan sai Baffa Abdullahi Makama ya kira, ya kuma shaida masa komai yake yi, ya taho gobe shi da iyalansa. Shi ma dai ya yi mamaki, amma Makama baya ba da damar yin tambayoyi ko wani ƙorafi. Sai Baffa Usman shi ma dai haka ya ji abin daga sama. Baffa Ahmadu kuwa da Makama ya kira shi bai iya ɓoye mamakinsa ba, yana tunanin ko lafiya, domin ko da safe ya shiga gidan ya gaida Makaman. Inna Zainaba dai mai gidanta Makama ya kira ya roƙi alfarma don Allah ya kawo ta gida gobe da safe, ya ce insha Allahu kuwa direba zai kawo ta. Kawo Idris da Kawo Muktar dukkaninsu Makama ya kira su, ya ce su halarci gida gobe, akwai gagarumin taron da zai gudana. Alhaji Umar Hashim ne na ƙarshe da Makama ya kira, ya roƙi alfarma gobe da safe don Allah ya zo Zaria, yana son magana da shi. Alhaji Umar Hashim ya ce babu komai, insha Allahu zai taho tare da Hafsa. Makama na gama kiran duka 'ya'yansa ya miƙe ya shige cikin ɗakinsa ba tare da ya kalli ko ɓangaren da Sajiya Mama suke ba. Kallon juna suka yi domin ba su taɓa ganin Makama a cikin irin wannan yanayi ba. Dole suka tashi suka fice daga ɗakin na Makama, kowace ta wuce ɗakin ta. Hajiya Mama dai ko da ta shiga ɗakin ta sai ta iske Hajiya Halima na kuka, ko kallo bata ishe ta ba, ballantana Zinat, domin wani baƙin ciki ne taɓa cikin ranta. Su kocin iyalan na Makama hankalinsu ya tashi, suna tunanin ko lafiya. Ahmad yana gida, Baffa Kasim ya kira shi ya gaya masa saƙon Makama. Shi ma dai mamakin yayi, duk da wajen kwana 2 bai leƙa gidan ba. Indo Aisha tana cikin bedroom ɗinta ta rufe ƙofa, sai ya tura mata sako ta shirya gobe da safe za su je gidan Makama, yana neman su ne. Bangaren Baffa Ahmadu kuwa lokacin da ya gaya masu Inna Mero a tsakar gidan ne. Aunt Sadiya na zaune tana ji, ai kuwa tana shiga ɗaki ta kira Walid ta gaya masa, ya ce mata shi ma insha Allahu gobe zai taho ya ji ko lafiya. Gidan Makama kuwa har zuwa dare kamar gidan mutuwa. Makama bai ci abincin dare ba, kuma tun da ya shiga ɗaki bai fito ko masallaci ba, bai ƙara fita ba, a cikin ɗakin yake yin kayansa. Duk shine ya ƙara tada wa Hajiya Mama hankali. Hajiya Halima kuwa duk ta firgice, nadama ta shige ta, ga tunanin wani irin hukunci Makama zai ɗauka. Ita kuma Zainab duk tunaninta na kan Ahmad ne, kada ya ji wannan labarin komai ya ƙara shi jagule mata, gashi ita kuma ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Haka kowane gida suka kwana babu daɗi, gidan Makama sun kwana ne cikin takaici da baƙin ciki, gefe ɗaya kuma na Hajiya Halima sun kwana ne cikin fargaba da tsantsar tashin hankali, gefe ɗaya kuma na wasu iyalan gidan sun kwana cikin zillamin me zai faru a garin Zaria yau in sun je. Ƙarfe 8 na safe, Baffa Ahmad da Inna Mero da Nana sai Anti Sadiya su ne suka fara zuwa. Ɗakin Hajiya Mama suka fara shiga. Sun sha mamakin ganin fuskar Hajiya Halima da idanuwanta sun canja kala saboda tsabar kuka. Amma jin ba wanda ya tanka musu ya sa su ma basu tambaya ba. Baffa Ahmad dai ɗakin Makama ya shiga, shi kansa ya shiga damuwar ganin Makama wani iri kamar bai da lafiya. Inna Zainaba ce ta biyun isowa, sai Kawo Idris, sai Walid da su Baffa Usman, can kuma sai ga Baffa Kasim da Momi, sai Salma. Kusan lokaci ɗaya suka shigo da Kawo Muktar, can kuma sai ga Baffa Abdullahi. Sai kuma ga Alhaji Umar Hashim da Hafsa sun iso. Ahmad da Indo Aisha ne na ƙarshen zuwa, sai da Makama ya saka Baffa Kasim ya ƙara kiran Dr. Ahmad. Shi kuwa Indo Aisha ce ta gama ɓata masa lokaci kafin ta fito su taho nan samarin. Gaba ɗaya falon Makama aka taru maza da mata. Kana Makama ya ce Hajiya Inna ta ce da Hajiya Halima ta shigo ita da Zinat. Jin haka ya sa kowa ya yi mamaki. Tashi Hajja Inna ta yi zuwa ɗakin Hajiya Mama ta kira Hajiya Halima, wacce tunda ta ji zuwan Alhaji Umar Hashim ta ƙara shiga wani hali. Katon hijabi ta saka, ita ma Zinat ɗin ta saka hijabi, suka bi bayan Hajja Inna zuwa falon Makama. Tunda Hajiya Halima ta shigo falon kanta na ƙasa saboda kunya ta kasa ɗaga ido ta kalli kowa. Zinat kuwa da Ahmad ta ci karo sai ta fara sakar masa murmushi, shi kuwa da sauri ya ɗauke kai. Hajiya Halima gefen Inna Zainaba ta zauna tana wani kau da ido. Zinat kuwa gefen Hajja Inna ta zauna tana wani fiki-fiki da idanu kamar wacce ta yi ƙarya. Falon ya ɗauki shiru ana jiran maganar Makama. Ajiyar zuciya Makama ya sauke kafin ya fara magana. "Na ji daɗin yadda kuka amsa gayyata ta a yau ɗin nan ba tare da ɗayanku ya kuskure ba. Wani babban dalili ne ya sa Na ce ku taru a nan ɗin domin dukkaninku ku jiya wa kunnenku komai. Amma kafin nan, ka Alhaji Umar Hashim, dan Allah ina roƙonka alfarma ka gaya min menene ya faru Halima ta dawo gida wajen satuttuka bata koma ba da sunan ta zo ganin gida. Jikina na bani akwai wata magana wanda ita ta ki faɗa mana gaskiya. Jin haka yasa hankalin Hajiya Halima ya tashi, ta ɗago kanta tana kallon Alhaji Umar Hashim wanda ya ɗauke kansa, sannan ya ce, "Au, daman Makama bata gaya muku komai ba?" Makama ya ce, "Inda ta faɗa mana ai da ba zan taso ka daga kan aikinka ba na sa ka zo yau mu tare a nan wajen ba. Kar ka ji komai, ka sanar da mu dukkan abin da ya faru." Alhaji Umar Hashim ya jinjina kai, sannan ya fara bada labarin tun farkon abin da ya faru har zuwa ranar da ya ji hirarsu da Hajiya Mariya da kuma sakin da ya yi mata ya ce ta dawo gida. Gaba ɗaya falon sai aka ɗauki salati, Makama kuwa murmushin takaici kawai yayi ba tare da yayi magana ba. Bafa Usman da Bafa Abdullahi kuwa kallon Hajiya Halima suke yi kamar su saka mata duka haka suke ji. Ita kuwa kanta na ƙasa, lokaci ɗaya tana tsiyayar da hawayen nadama da baƙin cikin biye wa son zuciyar ‘yarta da ta yi. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan labari mai suna Indo Aisha wanda Aisha Muhammad Alto ta wallafa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.